Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce, babi na uku. Na tabbata da kin ga gata da tsantsar soyayyar da ba kowace uwa ce za ta yi wa 'yarta haka ba. Sai dai kash, mutuwa ta yi mana yankan ƙauna. Zan ba ki kulawa da soyayyata ta uwa da uba. Insha Allah ba za ki taɓa kukan maraici ba my Bila. Ina son ki sosai, ina son ki sosai kamar yadda nake ƙaunar mamanki. Yana ta wannan tunanin bayan kuma ya bi ta da addu'a. Wajen ƙarfe 3 bacci ɓarawo ya sace sa. A cikinsa ta yi barci har safe. Lokacin da suka tashi Momi har ta tafi wajen aiki. Dan ya san Momi tana muhimmanta aikinta. Babbar likita ce a private hospital ɗinta na kanta. Babbar likita ce da ake matuƙar ji da ita a ƙasar nan da ma ƙetare. Saboda mace ce marar wasa a kan komi. Lokacin da ya shirya tashi wanka ya yi mata ya shirya ta. Bayan ya ba ta abincinta, wasa ya dinga yi mata yana sa ta dariya a falon. Sai dariya take tana zullo. Sosai suka shagala a haka har Momi ta dawo a aiki. Murmushi ta yi tana kallon su gwanin burgewa ta ce, "Aikin kenan. Momi sannu da dawowa." "Yauwa, kai kuma sannu da zaman raino," ta faɗa cikin zolaya. Ɗan murmushin gefen baki ya yi da ba kowa zai fahimci da hakan ba. Amsar Bila ta yi ta ce, "Na yi missing ɗinki Bilan Momi, yau ba mu gaisa ba." "To ga tsarabarki." Ta faɗa tana fiddo ƙatuwar sweet tare da saka mata a baki. Sai tanɗa take tana dariya tana yi wa Momi zullo. Ɗakinta ta yi da ita don har ya shige ciki. Aje ta ta yi ta dinga wasa ta je ta watsa ruwa ta ci abinci. Kafin ta zo ta kwanta don ta huta, wanda duk gwalgwalancin Bila ya hana ta barcin. Sai can ita ma Bilan bacci ya ɗauke ta a jikin Mom da ta gangara Mom ta fara tashi. Bayan la'asar murmushi ta yi ganin yadda yarinyar ta kafe jikinta tana barci. A hankali ta gyara mata kwanciyarta tare da rigarta don ana sanyi. Ta ba ta peck a kumatu ta miƙe ta yi toilet. Washegari bayan dawowarta daga makaranta da la'asar tana taya Mama aiki a kicin, ta ji shigowar Zuli. Fuska haɗe ta shaƙo ta tare da jan kunnenta ta ce, "Don ubanki, ko don ma ashe shegiya ce, ba uban, don uwarki ban ce idan na yi baƙo ko ƙafarki kar na gani kin leƙo ba um? Shi ne don kin ganni da baƙo kike leƙa ni ta windo ko?" A matuƙar ruɗe ta ce, "Wallahi Anty Zuli ina tare da Mama, wallahi ban leƙa ki ba." Ajiyar zuciya Zuli ta sauke don dama kawai ta yi mata ne. Tana wurga ta ta ce, "Ai don kar ki yi min shi ya sa," kafin ta yi gaba. Girgiza kai Mama ta yi tana kamo hannun Nasrin da ta yi narai-narai da idanu za ta yi kuka. Ta girgiza mata kai ta ce, "A'a a'a 'yan mata na kar ki yi kuka. Ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da toshe kunnuwanki akan duk abin da za a ce miki. Wata rana sai labari, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi tana ƙirƙirar murmushi. Miƙa mata ƙaramar wayarta ta yi ta ce, "Amshi maza, koma ɗakin mu ki kunna rediyo ki ji. Na san an fara shirin ki da kike so." Murmushi ta yi tana amsa ta yi waje a farfajiyar gidan ta haɗu da Ashraf, wanda yana ganin ta ya taso. Duk irin yadda yake jan ta da hira ƙin sake masa ta yi. Labaran dariya ya dinga bata, wanda ba shiri ta biye sa hada dariya. Daidai kunnowar motar Abba gidan. Ko lura da shi ba su yi ba, irin kallon da yake watsa musu ne ya sanya Nasrin shan ruwan jikinta, tare da saurin miƙewa tana in'ina ta ce, "Abba sannu da dawowa." Bai ba ta amsa ba, ta yi saurin wucewa ɓangaren su. A zuciyarta tana mamakin me ya sa Abba duk soyayyar da yake nuna mata, amma kuma don Ashraf ya gwada yana son ta, yake nuna rashin son tarayyarsu ƙarara, duk da ba son shi take yi ba. Amma ba ta jin daɗin hakan. Kenan bai ɗauke ta ɗayan ba da yake nunawa? Shiru tai tana tunanin tsohuwar rayuwarsu da mamanta a garinsu na Kazaure kafin su dawo nan Kano. Irin gori da tozartar da ta sha a wajen dangin mama. Kowa na garin ba wanda bai san da zaman shegiya ba ce ba. Ba wanda ya san da ubanta. Ga shi mama ba ta isa ta kare kanta ba, tunda ita Nasrin ɗin ta bambanta da kalar Hausawa. Sosai dangin mamanta suka nuna mata ƙiyayya ƙarara. Ga shi daman mahaifan mama ba sa raye, abinci ma gagararsu yake. Da ƙyar da taimakon Allah ta samu ta kammala firamare school, wanda a JS1 Ta gagara ƙarfinta ya tsaya, ba ta ci gaba da makaranta ba. Babban tashin hankalin da ya baro da su daga garinsu, irin yadda maza ke ƙoƙarin ɓata rayuwar Nasrin ɗin. Sau kusan uku Allah yana tsallakar da ita, ga shi duk inda ta yi ana santin kyanta, sai dai kuma irin tsangwamar da ta taso da shi na ita shegiya ce, wasu na ce mata mayya, har a makarantar Islamiyya, wanda dalilin hakan ya sanya ta daina Islamiyya, sai dai Mama ta yi mata ƙari, don Mama akwai ilimin addini. Sannan zuwansu Kano ma sai da suka sha gararan ba kafin Allah ya taimake su suka samu aiki a nan gidan Alhaji Sani mai canji. Babban ɗan canji ne da ya yi suna mai halin gaske, matan shi biyu da yara da dama. Uwar gidansu Hajiya Lami ba ta da mutunci, haka yaranta, amaryar ce kawai mai sauƙin kai. Haka dai suke haƙuri a gidan duk da tozarci da cin mutuncin da Mama da yaranta suke musu. Don Maman Nasrin mace ce mai matuƙar haƙuri da kawaici, hakan ya sa ta jure, saboda Alhajin yana matuƙar mutunta su, kamar danginsu. Haka ya sa Nasrin makarantar da yaransu suke, duk da ta ɗan girme SS2 ɗin yanzu, don sa'anninta da dama sun yi kandi. A halin yanzu tana shekara kusan 20 a duniya, amma a ido ba ka cewa ta kai, saboda rashin sabo da mu'amala da mutane ya sanya ba ta da wani isasshen wayo, musamman fagen magana, don ko faɗa Nasrin ba ta iya ba. Dogon numfashi ta ja bayan dawowarta daga dogon tunanin da ta lula. Tana kwanciya a kan katifarsu, ta kamo gidan rediyo tana saurara, haka bacci ya ɗauke ta, duk da bata saba baccin yamma ba. Haka rayuwa ta ci gaba, Nasrin na ci gaba da jure duk wani kyara da musgunawa, sannan tana ƙoƙarin janye jikinta daga Ashraf, duk da hakan ya gagara. Duk samarin da suka nuna suna son ta, ba ta ma ba su dama. Daman ba inda ake barin ta zuwa, don Alhaji ya ce ko waje kar a bar ta ta leƙa. Daga makaranta direba ke kai su ya maido su, hakan bai dame ta ba, saboda daman abin da take buƙata. A hankali Ashraf ya fara sace zuciyar Nasrin, wanda tun bata sani ba ta afka kogin soyayyarsa. Soyayya suke a ɓoye, amma in ya bata kuɗi ko wani abu ba ta amsa. Haka har suka shiga SS3, wanda Ashraf ya ce jira yake kawai ta gama makaranta ya rikice dole Abba ya ɗaura musu aure, in dai suna ƙaunar ganinsa a raye. Bila ta shiga shekara guda, wanda Momi ta shirya mata gagarumin birthday, a cewarta ta cika wa mahaifiyarta burinta, duk da Aliyu bai so haka ba. A gida suka yi shagalinsu aka sha mata hotuna a haɗaɗɗiyar rigarta da tun mamanta na raye ta saya mata. Yanzu ta yi ƙafa, yawo ko'ina. Ga ɓarna ana gama hidimar birthday ɗin Momi ta ɗauke jikarta tare da yo mata wanka ta goya ta, wanda tuni baccin gajiya ya ɗauke ta. A halin yanzu, abin nan na rashin yarda da 'yan aiki da Bila ke yi ya fara damun Momi kwata-kwata. Daga ita sai babanta take yarda da su, daman ko baƙi ba su isa su ɗauke ta ba. Ga shi yanzu ya kamata a ce Aliyu ya koma kan aikinsa, shekara guda kenan rabon shi da kamfani, yana matsayin CEO, duk da shi ma zaman gida ya ishe sa, sai dai a system yake ɗan tattaɓa abubuwa kullum daga ɗaki sai lambu, shi da Bila. Ba shi da aiki sai tunanin matarsa da rainon 'yarsa. Shi kansa yanzu yana son ya fara fitar, amma ba hali, don Momi ta tafi wajen aiki dole shi zai zauna da Bila, tunda ba ta yarda da kowa. Yanzu ma suna zaune suna tattaunawa, Momi cike da damuwa ta kalle sa ta ce, "Na yanke wata shawara Aliyu. Ina tunanin mai zai hana mu kai Bila makarantar reno, ka ga lokacin da zan dawo daga aiki sai na ɗauke ta, kai ma ka koma aikinka. Zamanka ɗin nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba fa." Numfashi ya ja ya ce, "Amma Momi kina ganin za ta yarda kuwa?" "Ina ji a jikina insha Allah tun da ka ga yanzu ta fara tafiya, duk da ba wata maganar kirki take ba sai gwalangwalantu. Ta iya faɗar dad amma Momi ce an yi an yi a koya mata sai dai ta ce mata ma. Tun Mami na koya mata har ta rabu da ita ta bar ta a ma ɗin. Yanzu ta ƙara wayo da kyau gwanin burgewa, kamar ka sace ta ka ruga. Yanzu ma tana wasanta sai ɓarna take." Shawara suka yanke a kan gobe Aliyu ya kai ta makarantar. A hankali yake driving yana kallon hanya, gani yake garin duk ya koma masa sabo. Yaushe rabon da ya fito?
Har ya manta. Bila da ke gaban mota ita ma tana kalle-kalle alamun ita ma bata taɓa ganin waje ba. Kallon shi ta yi da yatsar take lume a baki tana nuna masa hanya ta ce, "Daddy." Murmushi ya yi yana kallon ta tare da shafa mata kai ya ce, "Kina ganin gari ko Soulmate?" Ya faɗa mata sunan da yake kiran mamanta da shi. Dariya ta yi kamar ta san me yake cewa. Ta fara zullu. Ganin za ta iya faɗuwa ya sanya shi janyo ta jikin shi tare da maido ta gaban shi. Yana ci gaba da tuƙin. Dan dai an tsaida su kwanar shiga makarantar, kamar an ce ya waiga ya juya motar da ke gaban shi ya kalla. Wani irin zaro ido ya zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske. Ƙara murza idonsa ya yi don son tabbatar da abin da idanuwansa ke gane masa. Idan ba idon shi ne ya yi ƙarya ba sak Nabilarsa yake gani a bayan motar nan sanye da yunifom. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa da ƙarfin gaske. Yana ƙara waigawa ko zai gaskata abin da idanuwansa ke gwada masa. Sai dai me? Babu motar, babu labarinta. A matuƙar ruɗe ya tada motar, duk waige da neman da zai yi wa motar ya nema ya rasa. Gaba ɗaya lokaci guda ya susuce, ya fita a hankalin shi. Hanyoyi kawai ya dinga bi ina zai ga motar nan mai ɗauke da matarsa. Daman na ce Bilata ba ta mutu ba. Ta san son da nake mata ba za ta taɓa tafiya ta bar ni ba, ya faɗa da ƙarfi yana ƙara bin wata hanyar. Duk da sanyin AC ɗin da ke cikin motar bai hana shi zufa ba. Ta ko'ina zufa ke karyo masa. Lokaci guda ya fita hankalinsa, ya firgice kamar ba shi ba. Makarantar da bai je ta ba kenan. Ya dinga gararamba yana bin motoci har la'asar. Kukan yunwa da Bila ta fara ne ya sanya shi dawowa hankalin shi. Ya juya motar shi zuwa gida. Kamar daga sama haka ya faɗo falo a firgice. Momi ta miƙe ta ce, "Lafiya Habibi? Tun safe sai yanzu? Ba su amshe ta ba ne?" Maimakon ya ba ta amsar abin da ta tambaye sa, sai cewa ya "Momi, daman na faɗa miki my Bila ba ta mutu ba. Ba za ta mutu ta bar ni ba. Wallahi Momi idona idon Nabila a cikin wata mota, amma na yi ta bin motar ban ganta ba. Momi, wallahi, me yasa Nabila za ta gudu ta bar ni? Me na yi mata da za ta hukunta ni da haka?" Sakato Momi ta yi tana kallon sa. Baki sake ta ce, "Ina ganin ikon Allah ni Zainabu. Aliyu, so kake mutuwar nan ta taɓa maka ƙwaƙwalwa ko? Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Sannan akan idonka Nabila ta mutu. Kai kai mata wanka da kanka. Sannan kai ka kama kanta aka binne ta a makwancinta na gaskiya. Nabila ta tafi, tafiyar da ba dawowa. Don haka ka sanya natsuwa. Ba Nabila ka gani ba, idanuwanka ne suke yi maka gizo." Wani irin zafi da raɗaɗi yake ji a cikin zuciyarsa. Tabbas ya san Nabila ta mutu. To mai yasa zai ganta? "Wallahi ita na gani Momi. Don Allah ki saurare ni." Little Bila Momi ta ɗauka ta ce, "Ba zan taɓa sauraron shirmen wannan ba. Aliyu, ka ga tafiyata." Buga kan shi da hannu ya ga abu da idon shi Momi ta ƙaryata shi. A matuƙar hargitse ya haye sama har baya gani, saboda yanayin ruɗin da ya shiga. Tagumi Momi ta yi, bayan shigarta ɗakin, wasu siraran hawaye ne suka shiga zubo mata. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar fa mutuwar Nabila ta zautar da Aliyu, ta shiga nanatawa a cikin ranta. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Kar ɗan nata ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, don ta ga alamar hakan a tattare da shi. Rasa abin yi ma ta yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.